ما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Talata, watan Ramadan yana da kwana 16, 1445 Hijiriya, kuma yau ya yi daidai da 26 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Allah ya ɗama wannan majalisi na harabar unguwar Rogo da ke cikin birnin Sokoto a jihar Sokoto ta arewa maso yammacin Najeriya, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yau Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu ranar da za mu buɗe farkon Suratu Hud alaihi salam, tare da Alaramma Abdulkarim Akwanga. Bismillah.
سورة هود عليه السلام مكية، وهي 121 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله، إنني لكم منه بشير ونذير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا ويؤت كل ذي فضل فضله. وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم خبير.
Hasbuka, barakallahu fi. Suratu Hud alaihi salam, wannan shine sunanta da ba a samu wani suna wanda yake bayan wannan sunan ba, kuma gabaki ɗaya masahib sun haɗu akan kiranta da suna Suratu Hud. Makkiya, Suratu Hud makkiya ce. Naqala al-ijma'a ala dhalik a jama'atun min al-ulama akan cewa makkiya ce. Daga cikinsu akwai al'allama Alfiruzabadi. Wasu suna cewa Fairuz Abadi, wasu suna cewa Fairuz Abadi, amma dai abinda al'imam Ibn al-Athir, Allah ya ji kansa da rama, ya dabɗin sunan nasa shine Alfiruzabadi, cewa haka sunan yake a rubuce. Shine Majduddin Muhammad ibn Yaqub ibn Muhammad ibn Ibrahim Ashirazi Alfiruzabadi. An san shi yana da littafin Alqamusul Muhit. Ya taɓa yin sharhin Sahihul Bukhari, ya kusa mujalladi 100. Allah cikin ikonsa ya sa gara ta cinye littafin gaba ɗaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Saboda an ce ya yi sharhin akan matafiyar 'yan wahdatul wujud, kamar 'yan hakika kenan na yanzu, saboda yana girmama Ibn Arabi at-Ta'i, wanda yake kuma kowa ya san shi ne yana ɗaya daga cikin jagororin 'yan hakika tun na wancan lokacin. Ala kulli hal, Alfiruzabadi ana ɗaukan maganarsa ta ilimi, amma abin da ya shafi aƙida la yu'awwalu alai. Ya rasu shekara ta 816 ko da 18. To Alfiruzabadi da al'imam al-Biqa'i Burhanuddin Ibrahim ibn Umar ibn Hassan al-Biqa'i, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu shekara ta 885. Imam al-Biqa'i malami ne na hadisi, malami ne na aƙida, kuma cikakken ahlus sunna wal jama'a, wanda sufaye ba sa son sa, saboda ya yi littafinsa Masra'ut Tasawuf, wato inda ake kayar da sufanci, wanda ya nakalto ijma'i na malamai akan kafirta Ibn Arabi at-Ta'i, ya sa masa suna Masra'ut Tasawuf ko kuma Tanbihul Ghabi ila Takfir Ibn Arabi. To Imam al-Biqa'i Burhanuddin, Allah ya ji kansa da rahama, da Muhammad Rashid Rida, wanda ya rasu 1935, shekara ta 1354 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wanda yake da tafsirin Almanar. To dukkansu sun hakaito, sun dakalto ijma'i akan cewa ita wannan sura Makkiya ce. Amma an samu cewa, kamar yadda Imamu As-Sam'ani a cikin tafsirinsa da al-Imam al-Baghawi a cikin Ma'alim Tanzil da Az-Zamakhshari a cikin al-Kashshaf sun ambata cewa e, Makkiya ce, ayoyinta 123 a lissafin Kufiyun. Amma akwai ayoyi guda uku wanda su a Madina suka sauka. Akwai aya ta farko, ita ce fala'allaka tarikun ba'da ma yuha ilayka wa da'iqun bihi sadaruka an yaqulu lala unzila alaihi kanzun aw ja'a ma'ahu malak innama anta nadhir wallahu ala kulli shay'in wakil. Ita ce aya ta 12. Sannan da kuma aya ta 17, afaman kana ala bayyinatin min rabbihi wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'iduhu fala taku fi miryatin min innahu al-haqqu min rabbik walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Sai kuma aya ta can kusa da ƙarshe a shafin da daga shi sai na ƙarshe, wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin, wacce daga ita sai kumsar wasbir. Amma shafin sai ya zama laqad atayna Musa kenan ko? To wannan ayoyin guda uku su ne waɗanda suka sauka a Madina, amma ragowar ayoyinta sun sauka a Makka ne. Wannan sura ita ce sura ta biyu a Alƙur'ani wacce aka ambace ta da sunan annabi. Sura ta farko ita ce Suratu Yunus, Suratu Hud kuma tana binta. An saukar da ita bayan shekara ta 10 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi, balma wasu suna ganin cewa bayan an yi ma mi'raji ne da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin yanayi na takuruwa, domin bayan an ɗaure su ko an tsare su tun a shekara ta 7 bayan aiko shi, aka hana hulɗa da su, aka hana cinikayya da su, aka hana ba su aure, aka hana aura a wajensu. Ƙuraishi suka haɗu suka rubuta takarda ta zalunci aka rataye ta a cikin Ka'aba akan cewa Banu Hashim gaba ɗaya an yanke hulɗa da su. Abu Talib baffansa shine wanda ya haƙura ya sarayar da shugabancinsa, wanda shine za'im na Ƙuraishi a lokacin, ya zaɓi ya ci gaba da taimakawa Annabi sallallahu alaihi sallama. Lokacin da aka zo aka ce ya ba da manzan Allah sama, in ɗa yake so a bashi wanda zai riƙe, amma tunda shi ma ya yi manzan Allah sama ya ƙi, sai ya ce da manzan Allah sama, to ka ji abin da suke nema a wajenka, ko za ka ɗan sama mana sauƙi ka rabu da su, ka daina kiransu, kawai ka ci gaba da addininka. Manzan Allah ce wallahi ba za ta yiwu ba. Ibn Ishaq da waninsa sun rawaito bi sanadin fihi maqal cewa manzo Allah sallallahu yake cewa da za su sanya rana a dama na, su sanya wata a hauni na, ba zan daina kira zuwa ga wannan addini ba, sai dai in mutu ina kira zuwa gare shi. Abu Talib ya ce to ka ci gaba da kira zuwa ga addinin nan naka, ni kuma ba zan taɓa yadda a zo a cutar da kai ba. Har ya ja ya saɓi wata waƙa yana wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fit turabi dafina fasda' bi amrika ma alayka ghadadatan wa abshir wa qarri bi dhaka minka uyuna ودعوتني وعرفت أنك ناصحي ولقد صدقت وكنت ثم أمينا وعرضت دينا قد عرفت بأنه من خير أديان البرية دينا لولا الملامة أو حذار مسبة لوجدتني سمحا بذاك مبينا. Yace na rantse da Allah ba za su isa, ba su isa su zo su kan maka ba, su cin maka, su kama ka, su cutar da kai, duk taron su ko su su nawa ne. In ku kaga an yaka, to ka tabbatar da an binne ni a ƙarƙashin ƙasa ne na mutu, amma zan iya ƙarfi na, ba wanda isa ya cutar da kai. Da haka yanzu ka ma daina ɓoye al'amarin nan naka, fito kai kiranka a bayyane, kakka ji komai, ka yi wa mutane bishara ko kai kuma ka yi albishir.
Kuma ka ji daɗin idaniyarka ta yi sanyi, domin nima ka kira ni zuwa ga addini, kuma na san nasiha kake mun, kuma dama gaskiya ne abin da ka kira ni zuwa gare shi, dama can kai amintacce ne, kuma ka bijiro da addinin da ni na kwana da sanin cewa ba a taba aiko, ba a taba, wato ba a taba samun wani addini mafi alkhairi da ya kai addinin ka ba. Ba da ban zargi ba da tsoron ka in mutu a dinga ɓaci na a ce na bar addinin kakannina, ba don wannan ba da za ka same ni, ni sai na fi kowa ma fitowa fili in bayyana wannan addini. To amma bai yi ba haka saboda yana jin tsoron kai ya mutu a zarge shi. Amma dai ya ba manzo Allah sama kariya iya kariya. A ciki ne yayi wata lamiyarsa, falamma ra'aytu alqauma la wudda fihim wa qad qata'u kull al-ura wal wasa'ili, zuwa ƙarshe doguwar lamiyarsa wacce in ka ji ta sai hankalinka ya tashi kuma za ka jinjina masa. To amma sai dai har ya mutu bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi ke so a yi imani da shi, sai dai soyayya da ƙauna ta mutum mai hankali, ta zumunci da kusanci. Kuma wannan ɗin manzon Allah sallallahu ya ba da labarin zai amfanar da shi, kana fi dahdahin minan nar. To bayan sun zauna tsawon shekaru a cikin wannan shi'ib ɗin, shekara 3 sun fito, sai kuma Abu Talib ya rasu, Khadija ma ta rasu. Duka tsakanin rasuwarsu ba a yi kwana 10 ba, wasu ma suna cewa ba a yi sati ba. Sai ya zama rukunan da suke taimaka manzo Allah sama duka sun faɗi, dan Allah ya nuna maka shi kaɗai ne zai ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar manzo Allah sama. To wannan yasa manzo Allah sama ya tafi, ya fita daga Makka, ya tafi Ta'if shi da Zaid ibn Haritha. Can ma su Ibn Abdi Yalail suka tara masa wawaye da bayi, aka dinga jifansa aka dawo da shi. To daga nan ne fa Allah maɗaukacin sarki sai Isra'i da shi. Bayan an yi Isra'i da shi kuma aka saukar masa da suratul Isra, aka saukar da suratul Yunus, sai kuma aka saukar da suratul Hud. Wayannan surorin duka an saukar da su kusan tiba'an a lokaci ɗaya. Saboda suratu Hud ta sauka a Makka bayan an saukar da Isra'i, an saukar da Yunus, sai kuma aka saukar da Hud. An kiraye ta da suna suratu Hud saboda a ciki Allah ya ambaci annabi Hud alaihi salam har sau 5 da sunansa ƙarara, wanda sunan annabi Hud ƙarara a cikin Alƙur'ani har jinsa ya zo a gurare 7 ne gaba ɗaya, bi ghaddin nazari an wasalin da yake kansa. Hud kawai ha'un da wawun da dalun a matsayin sunan annabi Hud ya zo a gurare 7, 5 a cikin suratu Hud, sannan kuma ɗaya a cikin A'raf, ɗaya a cikin Shu'ara. Amma kuma labarin Adawa da ya zo a cikin wasu surorin bayan, ya zo a cikin Ahqaf, wa dhkur akha Adin, ya zo a cikin suratul Qamar, kazzabat Adun bin Nuzur da sauransu. To suratu Hud kenan. Shi annabi Hud alaihi salam, kamar yadda zai zo mana, ɗaya daga cikin annabawan Allah ne wanda aka ce, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, Imam Tabari a cikin Tarihul Umam wal Muluk ya ka tarjamasa cewa shine Hudu ɗan Abdullahi ɗan Alkhaludu, kakansa kenan Alkhalud, ɗan Adu. Da haka wani mutum ne sunansa Ad, shine kakan mahaifin Hudu. Shi kuma Adu ɗan Ausu ko Ausu bil'ain, shi kuma Ausu ɗan Iramu, wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Fajar, Irama zatil imad, ɗan Samu ɗan Nuhu alaihi salam. A yadda nasabar ta nuna, duk da cewa akwai wasu akwal ɗin a game da nasabar Hudu alaihi salam, tsakaninsa da annabi Nuhu alaihi salam akwai mutum 6. Duk da mahaifinsa Abdullahi ibn al-Khalud ibn Ad ibn Aus ibn Iram ibn Sam. To shi yasa zaka ga yawanci da an faɗi annabi Hudu, annabi Nuhu alaihi salam, sai kuma a ɗauko kissar annabi Hud.
Ko a cikin Suratul A'raf, Annabi Hudu da ya tashi musu reference, sai musu reference da Annabi Nuhu: "Wadhkur idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin wa zadakum fil khalqi basta." Ku tuna yadda Allah ya sanya ku zama ku ne mamaya a ban ƙasa bayan mutanen Annabi Nuhu, kuma ma ku sai Allah ya ƙara muku yalwa ta jiki. Su a Adawa kenan. Shi Annabi Hud Allah ya aiko shi ne cikin Adu, wayanda suka rayu a wayansu kwazazzabai. Wani lalloki ne da ke tsakanin Hadramaut da Amman ta Jordan, tsakanin garin Hadramaut da yake ƙasa Al-Yaman da kuma Amman da take cikin Jordan, Al'Urdun kenan. To a nan ne ake tunanin Allah ya halakar da su Adawa ɗin. Wannan sura mai albarka, kamar yadda muka faɗa, a mushaf namu tana da ayoyi 123. Wannan lissafin kofiyun kenan. Tana da kalmomi 1946, tana da harafai 7817. Sannan ita ce sura ta 11 a cikin Alkur'ani in ka biyo lissafi, kuma ta sauka bayan Suratu Yunus a tartibi. A wannan sura an rawaito falaloli game da abin da ya shafe ta, to amma duka ba su inganta ba. Sai dai abin da yake mai inganci shine abin da Al'imamu Tirmidhi ya rawaito a cikin As-Sunan, Kitabu Tafsir, babun wa min suratul Waqi'a. Sannan ya rawaito a cikin Ash-Shama'il al-Muhammadiyya nasa. Sannan hadisin Al-Imam Ibn Sa'ad ya rawaice shi a cikin At-Tabaqatul Kubra, da kuma Al-Imam Al-Marwazi a cikin Musnad Abi Bakar, da Imam Ad-Daraqutni a cikin Al-Ilal, da Abu Nu'aym Ahmad ibn Abdullah a cikin Al-Hilya. Imam Tirmidhi da ya ce ce hadha hadisun gharibun, a wata ruwaya kuma hadha hadisun hasanun gharibun. Imam al-Hakim ya rawaice shi a cikin Al-Mustadrak wa sahahu ala shart al-Bukhari, kuma wafaqahu alaihi adh-Dhahabi wal Albani. Albani ya kawo hadisin a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Sannan Al-Imam Diya'ul Maqdisi ya fitar da shi a cikin Al-Mukhtara nasa, ya zaɓi wannan riwaya. Akwai ruwayoyi da yawa, akwai ittirabi sosai a cikin ruwayoyin, amma dai isnadin Tirmizi ta hanyar Abu Kuraib Muhammad ibn Ala qala haddathani Muawiyah ibn Hisham an Shayban an Abi Ishaq an Ikrimata an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce: "Ya Rasulallahi, qad shibta, ya ma'aikin Allah, mun ga kayi furfura, mun ga furfura ta bayyana a tare da kai." Ƙala, sai manzo Allah ce: "Shayyabatni Hud, suratu Hudu ita ce ta sa ni furfura, wal Waqi'atu, da suratu Idza Waqa'atil Waqi'a, wal Mursalatu, wal Mursalati, da kuma surar Wal Mursalati, wa Amma Yatasaalun, wa Idha Shamsu Kuwirat. Wayannan surori su ne suka sa ni furfura." A wata ruwaya kuma kawai shayyabatni Hudu wa akhawatuha, suratu Hud ita ce da ita da yan uwanta su ne suka sa ni furfura. Manzala sallallahu alaihi wasallama silin gashi 16 ko 17, ƙasa da 20, sun bayyana a jikin gefen kunnensa a kansa sallallahu alaihi wasallama. A gashin gemanyarsa baƙi ne gaba ɗaya, gashin da ya fito fari a jikinsa ɗan kaɗan ne, ba shi da yawa, bai kai 10, bai kai 20 ba, kamar yadda yake tsakanin hadisin Anas da Abdullahi dan Umar da wasu daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan sura tana ɗaya daga cikin falalolinta shine ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har yayi furfura, saboda a cikinta akwai wani abu na tashin hankali, shine batun istiqama da Ubangiji subhanahu wataala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya kyam kamar yadda aka umarce shi. Duk da cewa a lokacin da wannan sura ta sauka tana hakaito irin wahalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha, ko kuma ta sauka a daidai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gifta wata hala nafsiya ta kunci da damuwa sakamakon irin abin da Quraishi suka yi masa da kuma irin abin da aka yi masa a Ta'if.
Amma aka nuna masa cewa tashi tsaye zai ci gaba da kira zuwa ga addinin Allah. Wannan sura mai albarka tana kunshe da abubuwa masu yawa. Daga ciki, farkon sura tana ƙara tabbatar mana da cewa lallai Alƙur'ani daga Allah subhanahu ta'ala yake, kamar yadda za mu ji a aya ta 13: am yaquluna iftara, qul fa'tu bi ashari suwarin min mithlihi wad'u muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Sannan daga ciki tana tabbatar mana da tauhidi bi shiqqaihi, tauhidin rububiyya da tauhidul uluhiyya. Za mu ji inda Allah ya ce Allah ta'budu illa Allah, kaga wannan tauhidul uluhiyya kenan. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah, kaga wannan tauhidi na rububiyya kenan. Kadaita Allah ta fuskar tabbatar masa da dukkan abin da ya halitta. Sannan wannan sura tana tabbatar mana da abin da ya shafi al'amarin tashin alkiyama da kuma sakamako da za a yi, kamar yadda za mu ji inda Allah subhanahu ta'ala a farko farkonta yake cewa ilallahi marji'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir. A can gaba yake cewa wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'di al-maut la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Sannan a cikin wannan sura akwai jarraba ɗan adam domin tabbatar da cewa akwai ihsani a cikin aikin su, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala a can ayar da ta gabata a baya. Sannan a cikin wannan sura mai albarka akwai auna tsakanin ɗabi'un mumini da ɗabi'un kafiri, kamar yadda za mu gani a aya ta 9 da zuwa ta 11. Sannan kamar yadda Allah ce masalul fariqaini kal a'ma wal asammi was sami'i wal basir hal yastawiyani mathala. Sannan a ciki akwai batun da Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayanin mutane da suke da gaggawa da garajen janyo alkhairi da kuma abin da zai amfane su, wanda in yi jinkiri ma sai su fara shakka. Wala in akharna anhum al'azaba ila ummatin ma'dudatin la yaqulunna ma yahbisuh. Da kuma can walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu Yunus. Sannan a cikin wannan sura mai albarka za mu ci karo da inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗar ɗabi'u na mutane daban-daban. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum, da sauransu can ƙarshe-ƙarshe. To sannan akwai mihwar, wato wani ginshiƙi da ya mamaye surar da yawa, shine koro maka labarin annabawan Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana labarin annabawa, ya kawo mana kissar Annabi Nuhu alaihi salam da yanda al'amarinsa ya kasance har izuwa tsiransa da kuma halakar da ragowar wa'anda suka saba masa. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bi labarin Annabi Nuhu da labarin Annabi Hudu da Adawa da yadda ta kaya da su. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya kawo labarin Samudawa da annabinsu Annabi Salih da yadda ta kaya. Sannan Ubangiji subhanahu ta'ala ya ci gaba da kawo mana yadda aka halakar da al'ummai da suka saba wa annabawansu, kamar Annabi Shu'aib alaihi salam da kuma labarin Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce zalika min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء. Sannan Ubangiji ya yi mana bayani akwai akan abin da ya shafi istiƙama da tsayawa akan addini da jajircewa. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa shishigi da ɗagawa wannan shine babban dalili da yake sawa a halakar da mutane da al'umma, kamar yadda Allah subhanahu wataala ƙarshe ƙarshe yake cewa wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar.
Sannan a ciki aka yi mana umarni da sallah akan lokaci, wa aqimis salata tarafayn nahar. Sannan kuma Ubangiji subhanahu ta'ala ya mana bayani akan yaƙar zuciya ko kuma yaƙar ɓanna a ban ƙasa. Falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilun mimman anjayna minhum. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani akan cewa idan dai har mutane suka zama nagari, to ko halaka ta zo Allah zai iya tsamar da su. Sannan kuma ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi kashedi na saukar azaba ga waɗanda suke rintsa idansu su juya wa da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama baya. A ƙarshe Ubangiji ya cike wannan sura da abin da ya fara da ita, shine batun bautawa Allah shi kaɗai da kuma dogara gare shi. Za mu ji wa ma rabbuka bi wa tawakkal alai wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. To wannan a jimlace su ne abubuwan da ita wannan sura ta ƙunsa. Za mu nemi taimakon Allah Maɗaukakin Sarki mu bi ta darasi bayan darasi. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon fahimtarta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Ra. Allah shi kaɗai ya san abin da yake nufi da waɗannan harafai, wanda Allah cikin ikonsa ya buɗe wasu surori na Alƙur'ani da su. Kuma waɗannan harafan daga nunun sai sadun sai ha'un sai kafun sai ya'un sai mimun sai ƙa'un sai alifun sai ta'un sai ainun sai kuma lamun sai ha'un sai sinun sai ra'un. Wannan su ne alhuruful muqatta'a da Allah subhanahu wataala ya amfani da su a cikin Alqur'ani. Wata ran a kawo harafi ɗaya kamar sad da qaf da nun. Wata ran kuma a kawo harafai guda biyu kamar yasin da hamim. Wata ran kuma a kawo harafai uku, alif lam mim da alif lam ra, alif lam ra. Wata ran kuma a kawo huɗu kamar alif lam mim sad. Wata ran kuma a kawo biyar, wata ran a kawo shida, alif lam mim sad. Wannan mai huɗu ne. A mai guda shida, hamim ain sin qaf, mai guda biyar kenan. Sai kuma kaf ha ya ain sad, shi ma mai guda biyar. To Allah ne kaɗai ya bawa kansa shina. Mun yi dogon bayani a karatuttukanmu na baya, babu buƙatar sai mun sake maimaita. Kullum malamai suna faɗa cewa an yi saɓani akan wasu suna ta ƙoƙarin su fito da me suke nufi. Wasu sun ce sunayen Allah ne, wasu sun ce sunayen manzo Allah sama ne, wasu sun ce rantsuwa ne, wasu kuma suka ce a'a, wato mu'jiza ce ta Alƙur'ani da take nuna cewa da kuke ganin Ƙur'ani kamar ƙirƙirarsa aka yi. To in ƙirƙira ne, ai magana ce dai ta jumla wacce aka yi ta da kalmomin da aka yi ta da harafai irin su alif lam ra. In kun isa ku zo da irin su mana. Shi yasa za ga in dai aka kawo su, to magana ce akan Qur'ani take biyowa. To amma dai abin da yafi zama aslam shine Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah shine yafi sanin me yake nufi da wannan abu da ya faɗa a cikin wayannan surori. Kitabun uhkimat ayatuhu, ay hadha kitabun, wannan littafi shine Alqur'ani. Uhkimat ayatuhu, an tsara ayoyinsa a cikin wani tsari mai banƙaye, babu baragada a ciki, babu kwan gaba kwan baya a ciki, babu rashin dacewa a ciki. Duk aya in ka kalle ta sai ka ga a wurin da aka kawo ta ta dace a nan. Da za ka ɗauke ta ka kai ta wani waje, ba ta dace da ko ina ba sai nan. Sannan yanayin jumlar, yawan adadin jumlar ya dace da saƙon da ake so a isar. Kalmomin da aka yi amfani da su wajen gina jumlar su ma haka. Da za ka zo ka kawo wata kalmar ka aje ta a mahallin wata, to ko da kai a cikin ranka kana ganin waccan kalmar ma'anarsu ɗaya da wannan, to ba za ta dace ba. Shi yasa idan ka samu irin wayanda ba su san Alƙur'ani ba, Ko kuma wanda ba su haddace Alƙur'ani ba amma Larabci ya mamaye zuciyarsu, ta aya ya canja da wata kalmar, a madadin ya sa zuciyarka ta karɓi saƙon, sai ka ji ya baka dariya. Da Allah ce inna la ashtara minal mu'minina, duk wanda ya cire mu'mina ya sa musulmina, sai ka ji kaman ba Qur'ani ba, ma Qur'ani ya karanta ba. Ba za ka ce inna la ashtara minal muslimina ba. Can wani da ya zo yana wai raddi yake yi, amma kuma da yake ba shi da rabo a Qur'ani, wai yana magana wa akwa bin kanat qawarira, sai ce wa qawarira min zahabin qaddaruha taqdira. Lokacin da ake maimaita abin da ya faɗa, ba wanda bai dariya a cikin a wajen nan, saboda ya riga ya ɗauke wata kalma da shi Allah fidda ya ce. In ka ƙara abu sai ka ga ya zama baragada. Wani lokaci a Madina muna aji ana karatu, akwai wani abokinmu ɗan Turkiya, ɗan Turkey. To ƙur'anin yana masa nauyi. Muna madda ƙur'ani a cikin Suratul Baqara, sai zo karanta, to ana ba da hadda, ya zo fa hazamuhum bi idhnillahi wa qatala Dawudu Jaluta. To sai kuskure, sai ya ce wa qatala Dawuda Jaluta, duk sai musu nasaba. Sai malamin ya ce masa la, sai ƙara da cewa fa hazamuhum bi idhnillahi wa qatala Dawudu Jalutu. Ya ga ce masa ba haka ba ne. To sai yake ga kamar aikin ne kaɗan, sai ce fa hazamuhum bi idhnillahi wa qatala Dawudu Jaluta wa junudahu. A shi a tunani sai ya ga ya kamata a ce har da rundunar Jalutan aka kashe gaba. Kaga kai kanka sai kai dariya. Yadda dai Allah ya kashi, koda da junudin Jalutan aka kashe dai, Allah ta yi fa hazamuhum bi idhnillahi wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Da zaka canja ka ce wa atahu Allahu al-hikmata wal mulka, to ba Qur'ani ka karanta ba. An gane ko? Fi nasaqin badi' uhkimat ayatuhu. Wani ba ƙauye yana, shi ba ƙauye ne, bai iya Ƙur'ani ba, amma sai ji wani ya ɗauko ayar Ma'ida yana cewa wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim. Yace la wallah, ba yanda za a yi ghafurur rahim kuma ya ce a yanke hannun barawo. Yace da ma dai azizun hakim ne. Sai ku aka duba ga ashe azizun hakim din ne, ashe ku azizun hakim din ne. Wasariq wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. To uhkimat ayatuhu, ay nuzzimat ayatuhu fi nasaqin badi'in muhkam la khalala fihi, babu wani aibi a cikinsa ta fuskar lafazi da kuma ta fuskar ma'ana. Summa fussilat, sannan an rarrabe hukunce-hukunce, an yi bayanin hukunce-hukunce daki-daki a cikin wannan sura mai albarka ko kuma a cikin wannan littafi mai albarka. Babu wani waje da idan ka zo karantawa wanda za ka ga an yi maka baragada a ciki. Duk wani hukunci da Allah Subhanahu wata'ala ya sa a yi, to ba abin da yake warware shi, saɓanin duk wani littafi da ba littafin Allah ba. To idan ka nutsu a hankali sai ka ga ko farkonsa yana warware ƙarshensa ko ƙarshensa yana warware farkonsa, musamman a cikin littattafan da mutane suke yi domin maslahar kansu. Yanzu ka ɗauki constitution a matsayin littafi na wato kundi na gudanar da rayuwa. Yanzu na za ga an tsaya a gaban alkali, an kafa hujja da wata aya a cikin constitution, an ce a cikin sashe na kaza, ƙaramin sashe na kaza, a cikin baka, sai a karanto maka nassin. To shi kuma lauyan wancan ɗin ya tashi karewa, sai warware wannan maganar da dai abin da yake cikin constitution ɗin. Sai ji to ai a sashi na kaza kuma, ƙaramin sashi na kaza, sakin layi na kaza, a cikin baka, ai kuma an ce kaza. Shi kuma alƙali yana zaune yana ta ji. Ƙarshe in ta ƙare ma, constitution kaɗai ba zai isa ya baka sharhin rayuwa ba, dole sai an sake komawa cikin wa'yansu masadir ɗin na tashri'. Watakila sai an koma wasu statutes, ko sai an koma wani previous alƙalanci da aka taɓa yi, Ko sai an koma wani custom. Amma Ƙur'ani shi kaɗai gayya ya isa ya ba da aƙida, ya isa ya ba da ibada, ya ba da mu'amala. Saboda da Allah ya aiko shi, sai ya haɗo shi da manzan da zai yi sharhi da bayani, ya yi sharhi a aikace kuma ya yi sharhi a magana, sallallahu alaihi wasallam. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat, sannan aka yi bayani daki-daki. Allah maɗaukacin sarki yake cewa a cikin Suratul An'am: afa ghairallahi abtaghi hakaman wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك ko munazzalun min rabbika, qira'atan bil haqq, fala takunanna min al mumtarin, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Allah ya ce yanzu wani Allah a wajensa, wani Allah abtaghi, shi zan nema, hakaman, ya zama shine alkali, wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala, bayan Allah shi ya sauka muku da littafi mai bayanin hukunce hukunce daki daki. Wallazina atainahumul kitaba, wanda Allah ya ba su littafi, Allah ya ce wanda muka ba wa littafi, ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq. Yahudawa da Kiristoci sun kwana da sanin cewa manzon Allah sallallahu ko Qur'ani saukakke ne da gaskiya daga Ubangiji, dan an yi musu bayani a ciki. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka zama cikin masu shakka. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, la mubaddila li kalimati wa huwa samiul alim. Haka Allah ya ce: wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minuna. Hakika mun zo musu da littafi wanda muka yi bayani daki-daki a cikin sa, ala ilmin, a bisa ilimi, hudan wa rahmatan liqaumin yu'minuna, wanda shiriya ne da rahama ga mumini, ga mutane wanda suke muminai. Haka Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Kahfi ya faɗa: walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal. Haka ya faɗa a cikin Suratu Ar-Rum: walaqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal. Haka ya faɗa a cikin Suratul Zumar: walaqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani, walaqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal. Haka kuma ya faɗa a cikin Suratul Isra: walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal. Wato duk abin da ake buƙata na bayani daki-daki, Ubangiji subhanahu wataala ya yi wannan bayanin a cikin Alkur'ani mai girma. Milladun hakimin, wannan bayani ya taho ne kai tsaye milladun, daga Allah, hakimin, wanda yake gwani, wanda yake mai hikima, wanda ya iya tsari, wanda in ya tsarinsa yana hana komai da bai dace ba shiga cikin tsarin, kuma yana barin dukkan wani abin da ake buƙata a cikin tsarin ya tabbata a ciki. Khabir, Ubangiji subhanahu wata'ala ƙwararre ne wanda yake da masaniya akan komai, ya san ciki da bai na komai da komai, kuma ya san me ka iya zuwa ya dawo. Duk littafin da ba littafin Allah ba ko yana buƙatar amendment, akwai buƙatar a gyatta shi. Yanzu za ka yi citing constitution na Najeriya, sai mu ce kundin tsarin mulki na Najeriya wanda aka gyara a 1999. Ba haka muke cewa ba? 1999 Nigerian Constitution as amended, kamar yadda aka gyara shi a 1999. To me ina maganar amendment? Saboda akwai abin da ba a san haka ce za ta faru ba aka sa shi, sai kuma a zo a kalle shi, wata doka a cire ta, wata kuma a ƙara ta, saboda ɗan adam ne ya yi don maslahar ɗan adam. Amma shi ku Alƙur'ani, Allah ne ya yi shi don maslahar waɗanda zai halitta. Tun kafin ya halicce su ma ya san in sun faru, in sun ya halicce su me za su yi kuma da yadda za su. Allah ta'budu illallah. Wannan sharhin da tafsirin da bayanin da sanya komai daki-daki duka dai ɗawainiya ce ta karku bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai. Inni lakum minhu nadhirun wa bashir, lallai ni minhu na zo daga Ubangiji ne, lakum zuwa gare ku, nadhirun, ni ne nake gargaɗin ku, ne muku kashedi akan cewa ku kiyaye Allah, ku kiyaye azabar Allah, ku kiyaye saɓa wa Allah, kuma ina yi muku albishir da cewa idan kuka yi wa Allah da'a za ku samu abu kaza.
To ni daga Allah subhanahu wata'ala nake, kuma ni na zo da wannan bayanai, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa, yana nuna mana cewa dukkan annabawa ma haka Allah ya aiko su, iya bauta Allah kawai. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun, a cikin Suratul Anbiya. Haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Anbiya: qul inna ma yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, fa hal antum muslimun? Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Kuma na zo muku da bayani akan ku yi istighfari, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku nemi Ubangiji ya rufe muku wannan laifin naku, ya shafe shi, ya tafiyar da shi, ya ba ku kariya daga sharrin laifin naku. Shine istighfari. Summa tubu ilai, sannan ku tuba ta hanyar daina ayyuka marasa kyau da kuma kururutawa da bayyana wa Ubangiji, tare da cewa ya san abin da ke cikin zukatanku, amma ku ce kun tuba tare da nisantar ayyuka na asha. Idan kuka yaka, yumatti'kum mata'an hasanan, Allah zai jiyar da ku daɗi, jin daɗi kyakkyawa, ila ajalin musamma, ku ji daɗi a duniya zuwa ga wani lokaci da Allah ya sanya muku, ya kuma ya faɗi lokacin, shine lokacin mutuwa ku. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu, kuma Allah zai ba wa dukkan mai falala falalarsa. Wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. Idan kuwa kuka juya baya, to fa ni ina jiye muku tsoro na azabar wani ne babba. A hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Al'aghar Al-Muzani, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ya ayyuhan nas, tubu ila Allah, ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, fa inni atubu fil yawmi ilaihi mi'ata marra, domin kullun duk yini ina tuba zuwa ga Allah so 100. Ba wai dan manzo sama ya taɓa yin laifi ba, dan a gwada maka ita kanta tuban ma, ko shi kansa tuban ma ibada ce. Sannan hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Shaddad ibn Aus Abu Ya'la, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga manzo Allah sama yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa istighfarin da yafi kowanne girma a cikin istighfari shine mutum ya ce: Allahumma anta rabbi la ilaha illahu, ya Ubangijinmu, kai ne Ubangiji na, ba wani wanda ya cancanta a bauta masa sai kai kadai. Khalaqatani, Allah kai ka halicce da bayan da can ba ni, kai ka samar da ni. Wa ana abduka, kuma ni bawanka ne kaskantacce sai yadda kai da ni. Ba abin da bawa yake sai abin da mai gidansa ya ga dama ya yi, ya yadda ya. Wa ana ala ahadika, ya Ubangiji, ina nan akan alkawarin da na ɗauka da kai akan cewa zan bauta maka kai kaɗai, ba zan haɗa ka da wani ba. Wa wa'adika, kuma ina nan a sa rai akan alkawarinka na cewa in na mutu ban bauta maka ba, za ka sa na aljanna. A'udhu bika min sharri ma sana'atu, Allah ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, Allah na a'udhu bika min sharri ma sana'atu, abu'u laka bi ni'matika alayya, ya Ubangiji ina fuskantar ka, ina bai juyowa zuwa gare ka tare da bayyana maka ni'imomin da ka yi min. Wa abu'u laka bi dhanbi, wa abu'u bi dhanbi, kuma ya Ubangiji ina dawowa zuwa gare ka tare da bayyana maka cewa na san ni mai laifi ne, amma faghfir li, Allah ka gafarta mini, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, domin ba wanda zake gafarta zunubi sai kai, kai kadai. Na yi kuskure ne a magana?
Na mutu ban bauta maka ba.
Eh.
Za ka sa ni aljanna. Shi da zaki saki.
Ta a menene na mutu?
Na mutu ban bauta maka ba.
Eh.
Za ka sa ni aljanna.
Shine ban faɗa ba ko?
Shi ne ka faɗa.
Ok, to wato wana ala ahadika wa wa'adika, to wa wa'adika ina nan da sanin cewa bisa alkawarinka na cewa idan na mutu ban bauta wa waninka ba, ina bauta maka kai kai kadai, to za ka sa na aljanna. Wannan ita ce daidai. In an ji ba haka ba, to kuskure ne wancan. Jazakallahu khairan. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qalaha minan nahari muqinan biha, wanda duk ya faɗi wannan da safe bayan sallar asuba kuma ya yadda da abin da ke cikin wannan zikirin, Famata min yaumihi, sai ya mutu a wannan yinin, qabla an yumsiya, kafin yamma ta shigo, fa huwa min ahli aljanna, to zai yana cikin yan aljanna. Wa man qalaha min al-laili, wanda kuma idan yamma ta yi daga la'asar har zuwa dare, wanda ya karanta ta, wa huwa muqinun biha, famata qabla an yusbiha, fa huwa min ahli aljanna. In ya mutu kafin asubahi, to kuma yana cikin yan aljanna. Shi yasa wannan yana ɗaya daga cikin azkar na safe guda 24 wanda ake yi da safe, da kuma guda 22 da ake yin su da yamma. Na safe ne ake maimaitawa, amma akwai guda biyu da ba a yin su da yamma sai da safe. Wannan su suka fi inganci a cikin azkar ɗin da ake yi, wanda al'imam Annawawi ya kasa a cikin al'azkar, Shekul Isa ya kasa a cikin Alkalimut Tayyib, Imam Ibn Sunni a cikin Amal Yawm wal Laila, kuma suna cikin kutubus sunna. Allah ya ji kan Alkahtani, ya ware su gaba ɗaya a cikin Hisnul Muslim. Ga sunan guda 24. To idan kuka yaka, yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma, Ubangiji zai muku haka kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Suratul Nahli: lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wala darul akhirati khairun wala ni'ma darul muttaqina. Kaga hasana din da Allah zai baku kenan. Haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Nahl: man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Haka Allah ya faɗa a cikin Zumar: qul ya ibadiyal ladhina amanu ittaqu rabbakum lillazina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ardullahi wasi'a innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. To haka Ubangiji zai baka jin daɗi da nutsuwa a duniya da lahira. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, duk wani mai ihsani da biyayya ga Allah, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai tabbatar masa da falalarsa. Wanda duk ya ranta wa Allah rance a duniya, wallah zai bashi ranar lahira. Wanda ya aiki nagari a duniya, Allah zai bashi ranar lahira ladan aiki nagari. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathiratan wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un, a cikin Baqara. Haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Shura: wa man yaqtarif hasanatan, wanda duk ya tsururuci aiki kyakkyawa, ya aikata aiki kyakkyawa, nazid lahu fiha husna, to za mu ƙara masa ma a aljanna. Inna Allaha ghafurun shakur. Wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. Wanda kwa duk ya juya baya, to Ubangiji subhanahu wataala ce, manzo Allah ka gaya musu cewa ina jiya muku tsoron azaba ta wani ne wanda yake yini ne mai girma. Ila Allah marji'ukum, izuwa
الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Allah ya ce izuwa ga Allah makomarku take, kuma hakika Ubangiji subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai. Zai in ya ɗauki rayuwarku, to zai tashe ku, kuma zai zo ya yi muku sakayya da abin da kuka kasance kuna aikata. Na'am.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون.
To darasi na biyu a cikin wannan sura.
إنه عليم بذات الصدور.
Imam al-Bukhari ya rawaito da Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa waɗansu mutane sun kasance suna jin kunyar, wato kana unasun yastahayuna an yatakhallaw fayufdu bi furujihim ila samai. Wato wasu mutane suna jin kunyar su fita wajen bayan gari ba haya, mutum ya tafi ba haya, ko ka ce ban ɗaki irin na wancan lokacin. To don haka sai su dinga kallon sama da al'aurarsu lokacin biyan buƙata, ko kuma suna jin tsoron su fito da al'aurarsu. Wa an yujami'u nisa'ahum, kuma suna jin kunyar su tara da matayensu. Fayufdu ila sama'i. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da wahayi a kansu. Ma'ana suna jin kunya ko suna jin kyamar su fuskanci sama Da al'aurarsu ko kuma lokacin da za su tara da iyalansu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ala, ku saurara, innahum yuthnuna sudurahum. Haƙiƙa su wa'annan mutane yuthnuna sudurahum, suna juya ƙirjinsu, liyastakhfu minhu, ai suna jin kamar za su iya ɓuya Allah ba zai gansu ba. Sai su ga kamar waya za a yi har Ubangiji ya gansu a wannan yanayin. Ala, ku saurara, hina yastaghshuna thiyabahum, to ai lokacin da suke lulluɓe jikinsu ma da tufafinsu, ya alamu ma yusirruna, Allah ya san abin da suke ɓoyewar, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanarwar. Innahu alimun bi dhati sudur, lalle shi Allah masani ne da abin da ke cikin zukata. Amma Imam Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, ya rawaito da waninsa ta hanyar Abdullah ibn Shaddad, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa kana ahaduhum idza marra bin nabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda wannan aya take magana, tana magana ne akan wa'yansu da idan suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sanna sadarahu, da sun hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai su karkatar da ƙirjin su, wai suna so su canja hanya, likai la yarahu, dan kan manzo Allah sama ya gansu. To an ce wayannan mutanen munafikai ne. To amma kuma wannan sura ta sauka a Makka, kuma wannan ya fi kama da maganar abin saukarta a Makka. Shi yasa a wannan fassarar, ala innahum yuthnuna sudurahum, lallai su munafikai ko kuma kafirai suna karkatar da kirazan su don su canja hanya, liyastakhfu minhu, dan su buya kan manzo Allah sama ya gansu, ko kuma dan kar Allah ya gansu cewa ga su sun canja hanya, sai su ɗanyi wani basaja haka. Wasu malaman kuma suka ce a ta sauka ne akan wa'yansu mushrikai da suke cewa idan muka saki labule, muka lulluɓe jikinmu da tufafi ko kuma barguna, muka naɗe ƙirazanmu, muka cika ƙirjinmu tab da gabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ai ba wanda isa ya gane mu. Sai Allah ya saukar da ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah ya san abin da suke ɓoyewa, kuma Allah subhanahu wataala ya san abin da suke bayyanawa. Innahu alimun bi zati sudur. Na'am.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata halitta da take tattaki a ban ƙasa wacce aka halicce ta, sawa'un take tafiya da ƙafarta ko take jan gindi, in dai a ban ƙasa take ko take sauka a ban ƙasa, illa ala Allah rizquha, face arzikinta wajibin Ubangiji ne da ya ɗora wa kansa tun daga lokacin da ta shigo duniya. To Allah ya ɗaukar wa kansa alkawarin duk wani arziki nata shi zai bata, bai bar wani ya bata ba, bai tura ta wajen wani ya bata arziki ba. Saboda haka duk wani wanda ka sani ko menene shi a duniya, arzikinsa a wajen Allah yake. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Ankabut, waƙa ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha.
لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Duk wata dabba da ka sani, ba wata dabba da take taho da arzikinta ko ta da kanta take samun arzikinta. Allahu yarzuquha, Allah ne yake azurta wannan dabbar, wa iyyakum, kuma Allah ne yake azurta ku, wa huwa samiul alim. Wa ya'lamu mustaqarraha, Ubangiji yana sane da ina wannan dabbar take komawa in dare yayi. Kai dai ba za ka ga dabba ba, ka shiga jeji kana tafiya ka ga dabba, wata dabba ma ba ma ka san fasalinta ba, wata ta fito ba ita ka zo farauta ba, ko da ba farautar ka je ba, wani abin ka tafi daban. A inda ka ganta ba ta da gida, duk inda ta samu a nan take kwana. To Allah ya san ina za ta koma ta kwana. Allah subhanahu ta'ala ya san a inda za ta je ta kwana, ya san kuma yaushe za ta koma ta kwanan idan ta tafi inda za ta je ta kwana. Shine Allah subhanahu ta'ala ke cewa ya'lamu mustaqarraha ay makanaha min al-ardi wa maskanaha. Yanzu idan kaga irin dabbobin da suke rayuwa a cikin dutse, In aka hasko maka kogon wata dabbar, tsakaninka da shi tafiyar milamilai ne a sama, amma kuma a haka take iya rayuwa, ta fito daga wajenta ta koma. Allah subhanahu ta'ala ya san ina za ta, ya san kuma ina za ta koma. Shine ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya san menene Allah subhanahu wata'ala ya adana a tattare da ita. Ya san abin da yake cikinta na ko kuma na kwai, da abin da yake cikin tsatsanta, ko kuma abin da aka samar da shi da ita da shi. Ko kuma wasu malaman suka ce a'a, mustaqarraha shine inda take rayuwa, mustawda'aha kuma inda za a je a ajiye ta, mahallul hayati wa mahallul mamat ke. Idan muka ɗauki fassara ta farko, ma yuda'u fiha, ma yuda'u fiha, wannan kuma a ma'ana ta biyu kuma mustawda'aha, inda nan za a je a kai ta. To Ubangiji subhanahu ta'ala duka ya san wannan. Kullum fi kitabin mubin. Duk wayannan abubuwan da aka bayyana suna cikin littafin Lauhil Mahfuz. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauke bayanansu a bayyana daki-daki. Shi kadai kuma ya bawa kanshi suna sanin wayannan abubuwan, sai iya abin da ya ga dama ya sanar. Game da fassarar mustaqarraha wa mustawda'aha din, al-Imam Ibn Kathir, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo cewa mustaqarraha shine muntaha sairiha, ƙarshen tafiyar a duniya a ban ƙasa. Mustawda'aha kuma ma ta'awi ilaihi min aukariha, inda za ta koma a shekarta. Da haka Allah ya san ina za ta je a ƙarshe, kuma sannan Allah ya san ina za ta koma. Wannan na ɗaya daga cikin ma'anar da Ibn Kasir, Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya ji kansa da rahama, ya zaɓe ta. Sannan akwai ma'anar da Imam Sa'adi, Allah ya ji kansa da rahama, ya karkata zuwa gare ta a cikin At-Taysir, yace mustaqarru hadhihi dawab, wato matabbatar wayannan dabbobin, ay al-makanu alladhi tuqimu fihi wa tastaqir, shine inda suke rayuwa, anan suke tabbata. Wa ta'awi ilaihi. Mustawda'aha kuma shine al-makanu alladhi tantaqilu ilaihi fi dhahabiha wa maji'iha, duk inda za su je su dawo. Wa awaridi ahwaliha, da abubuwan da suka bujiro wa wannan dabbar. Wannan shine abin da Imam Sa'adi, Allah ya ji kansa rama, ya tafi gare shi. Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari, Allah ya ji kansa rama, yake cewa mustaqarruha, Allah ya san sanda take kwance a cikin mahaifa. Da haka al-mustaqar ɗin ana nufin ar-rahim. Allah yana sane da sanda take kwance a cikin mahaifa. Mustawda'aha kuma sanda take tsatso kafin ta zo mahaifa, tunda ai abin da yake cikin tsatso ne yake sakkowa ya zama mani, sinadarin alhayawanatul manawiyya da ake yin halitta da su, yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. To tun kafin ya zama chromosomes, tunda shi chromosomes ai sai an gama production din, domin Allah ne yake halittarsa ta hanyar abinci da ake ci, shi chromosomes din su da alhayawanatul manawiyya. To kafin ya zama chromosome, sanda yake cikin tsatso, lokacin Allah ne kaɗai san me shi. To Allah yana sane da wannan. Wannan shine zaɓin Tabari, Allah ya ji kansa da rama, kuma wannan zaɓi ne mai kyau. Ya alamu sirraha mustaqarraha wa mustawda'aha, kuma wannan sanin Allah ne, kamar yadda yake faɗa wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatun fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, an yi magana akan abin da ya shafi marayu, kuma har yanzu muna ƙara kira da babban murya akan cewa ko kayi, in ka samu dama ka daɗa yi, domin ranar alkiyama babu abin da mai arziki zai yi burinsa irin ya ce ina ma dai aikin alherin da na a ce na yi ya fi haka, kuma abin da ka bayar shine kaɗai ka ajiye wa kanka. Da haka da wannan ne muke ƙara tunatar da 'yan uwa cewa wanda duk bai taimaka ba, yi ƙoƙari ya taimaka don lokaci yana ja.
Wanda kuma ya taimaka yake da sha'awar ƙarawa ya ƙara. Gashi nan yanzu an kawo mana rahoton wasu masu himma da suka taimaka. Ci gaba da faɗa waɗanda suka taimaka ɗin, akwai Caliphate College of Health Science and Technology, wanda ta nan Sakkwata, sun aiko da gudunmawar ₦30,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Alhaji Abubakar Shema, shi kuma ya aiko da ₦10,000. Allah ya ninninka masa, shi ma ya saka mai da alkhairi. Akwai DFS Saluhu Sakkwai, shi ma ya aiko da ₦10,000. Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai wani bawan Allah da ya ba.